Hangen Dala ba shiga birni ba.
Dungura ka sani, ni ina cewa ka koyi irin darasin da na koya maka a baya. To tunda baka koyi darasi ba, to ka dawo.
Duk abin da za a yi, ka gina ramin mugunta ƙarami, wata ran kai zai ka faɗa.
Gabaki ɗaya al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ba abin da suke sai kuka da waɗannan mutanen.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tsohon shugaban ƙasar na Olusegun Aremu Obasanjo ya bayyana gaban kotun kula da harkokin kasuwanci ta ƙasa da ƙasa kan batun yarjejeniya da aka kulla tsakanin gwamnatin tarayya da kuma kamfanin samar da wutar lantarki na Sunrise Power. Tun a shekarar 2003 ne lokacin mulkin Obasanjo aka bayar da kwantiragin aikin wutan Mambila da ke jihar Taraba ga kamfanin, wanda zai samar da wuta mai ƙarfin megawatt 3,050, wanda za a yi shi akan dala biliyan 2.354. Batun da Obasanjo ya ce bai san da wannan yarjejeniya a gwamnatinsa ba. Ko da dai ya ce yana zargin ministan sa na wuta Olu Ogunleye ya bayar da kwantiragin ba tare da masaniyarsa ba. Har ya ce da ya san an yi haka da sai ya kore shi daga kujerarsa tun a lokacin. Tun daga wancan lokaci dai ake ta fama har aka zo lokacin gwamnatin shugaba Buhari, wanda shi kuma ya sake bayar da wata sabuwar kwantiragin ga wani kamfani na ƙasar China mai suna Sino Hydro Corporation Limited, wanda suka ɗau ragamar samar da wutar lantarkin ta Mambila, wacce ita ma daga baya rahotanni suka bayyana cewa babu abin da suka yi. Ana tsaka da haka ne sai shugaban wancan kamfanin na Sunrise Power mai suna Leno Adesanya, bisa wakilcin lauyansa Femi Falana, suka maka gwamnatin Najeriya a waccan kotu da ke Paris, inda suka zargi Najeriya da gazawa wajen cika ka'idar yarjejeniya, har ma suka nemi kotun ta sa gwamnatin tarayya ta biya kamfanin dala miliyan 200. Ko a makon da ya gabata ma dai wasu rahotanni sun nuna cewa shi ma tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari ya bayyana gaban kotun domin bayar da shaida kan abin da ya sani game da shari'ar, wanda gwamnatinsa ne aka sake bayar da kwangilar. Kuma kamar yadda wasu rahotanni suka nuna, bayan tafiya kotun gwamnatin tarayya ta nemi a yi zama a wajen kotu domin samun maslaha, inda kamfanin ya aminta za a biya shi dala miliyan 200 a cikin kwanaki 14, kamar yadda tsohon ministan wuta Sale Mamman ya faɗa. Amma nan ma gwamnatin tarayya ta gaza biyan kuɗin, da haka kamfanin ya sake garzayawa kotun domin neman wancan kuɗi da ya nema tun daga farko. Wala Allah kuma irin wannan ce ta sanya hatta mabiya jam'iyyar APC irin su Ibrahim Global Gwammaja ke cewa ya kamata a riƙa sara ana duban bakin gatari.
Ina ba wa masu girma shugabannin jam'iyyar mu ta APC shawara daga state zuwa national headquarter. Lalle a dinga ba mai girma shugaban kasa Bola Tinubu shawara a fa dinga sassautawa. Alhaji, farashin komai a Najeriya ya ninka sau biyu, wani ma sau uku, wani ma sau huɗu, kuma hanyoyin samun kuɗin nan ba a Najeriya kullum ƙara toshewa suke yi. Alhaji, sai ana cikin kukan targaɗe sai ka ga wata sabuwar karaya ta faru, kamar ma ba gwamnatin dimokuraɗiyya ake yi ba. Idan fa aka ci gaba da tafiya a haka, tabbas akwai matsala, saboda idan zaɓe ya zo za a ɗaura mana tallar turmi, mu kuma za mu yi wa al'ummar Najeriya irin tallar nan da aka ce Annabi Ibrahim yana yi wa kayan da aka ɗaura mashi tallar su. Alhaji, ni ɗan jam'iyyar APC ne kuma ina nan daram a cikin jam'iyyar APC, amma tilas na bawa APC shawara ta gaskiya da gaskiya, saboda a siyasa mu duka 'ya'ya ne, ba wani bawan wani a cikin mu. Alhaji, a Kano fa muna da mutane waɗanda suka sha wahala saboda jam'iyyar APC a lokacin zaɓe. Muna da mutane waɗanda suka yi amfani da dukiyoyinsu da waɗanda suka yi amfani da jinin jikinsu suka tara wa jam'iyyar APC ƙuri'a sama da miliyan 1 a lokacin zaɓen da ya wuce. Alhaji, akwai takaicin da ya wuce a ce kamar Gawuna da Murtala da AA Zaura da ire-irensu a ce har yanzu ba a ba su wani mukami cikakke da za su iya riƙe jam'iyya da 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Kano ba, amma an je ana yin biki wai an karɓi wani da wani, waɗanda ma sai da Kwankwasiya ta kore su, ta ƙwace mukamin da ta ba su, sannan suka dawo ma cikin jam'iyyar APC.
Ko da dai kalaman na Ibrahim Global Gwammaja a iya cewa ya yi sara ne a kan gaba, domin kuwa an jiyo Jamilu Ayaya mai yashi ya shigo da godiya ga shugaban ƙasa bisa gwangwaje jagoran su da mukami.
A madadin masoya Right Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil na ƙananan hukumomin Wudil da Garko, tsohon memba a majalisar wakilai na tarayya, muke miƙa godiyarmu bisa naɗin da ya samu da shugaban ƙasa Muhammadu Tinubu da kuma shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma.
Kuma sanata wato Barau Jibrin Maliya da kuma distinguished senator Abdulrahman Kawu Sumaila bisa gudunmawar da suka bayar wajen wannan samun matsayi na Injiniya Muhammad Ali Wudil, domin sun san mutum ne ingantacce wanda ya san ya kamata. Saboda haka mu al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko muna miƙa duk wanda yake da hannu a bisa wannan naɗi da Injiniya Muhammad Ali Wudil ya samu, domin su san gogagge ne, mutumin arziki ne.
Wani mukami aka
Yana ɗaya daga cikin wato memba a cikin hukumar nan ta raya ci gaban yankin Arewa. Saboda haka mu wannan matsayi da muka samu abu ne wanda zai ciwo da Kano ta Kudu gaba da kuma Wudil da Garko da jihar Kano da ma yankin Arewa baki ɗaya, domin an sa dattijan arziki wanda ya san ya kamata. Duk wasu mutane ma da suke adawa da tafiyar nan ta Injiniya Muhammad Ali Wudil, to fa su ajiye makamansu su zo su bi gaskiya, domin gaskiya ta tabbata.
Jamilu Aya ya mai yashi kenan daga APC ƙaramar hukumar Wudil. APC da Badamasi Ɗorayi ke cewa sun hango kuskunda wajen tafikar da ƙungiyar APC Media Forum.
A matsayina na ɗan jam'iyyar APC, mun ɗau gabarar kare martaba Abba Kabiru su ba za mu yarda da irin zancen da irin Sale Kalakawa suke zuwa suna kan gwamnatin jihar Kano ba. Ina tabbatar maka da cewa Sale Kalakawa nan shine mutumin da mu 'yan ƙungiyar APC Media Forum hadda ni aka je aka zaɓi Sale Kalakawa, amma zarge-zargen da muke maka shine wa ka kira ka taimaka a tsarin nan. Muna so mu gaya maka cewa yanzu abun kunya, abun bakin ciki, kai za ka zo ka gaya gwamnatin jihar Kano wai ta kwaikwayi irin gwamnatin abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Abba Kabiru Yusuf ya kwaikwayi abin da suke. Me aka a gwamnatin jihar Kano lokacin Ganduje? Sai cutar da al'umma. Ina tabbatar maka da cewa Sale Kalakawa, billahi azimu, mun ɗau gabarar kare martabar Abba Kabiru Yusuf, mun ɗau gabarar kare martabar 'yan Kwankwasiya a jihar Kano. Ba ku isa kun raina mana hankali ba.
Wai ba da masu Ɗorayi ya ce ya fita daga jam'iyyar APC man gaba ɗaya a huta.
Ina tabbatar maka da cewa dogarai, ba za mu fita daga cikin jam'iyyar APC ba sai mun kwato wa 'yan ƙungiyar APC Media Forum, sai mun tabbatar da mun kwato musu haƙoƙin su. Fa a siyasa dole mu ƙara godewa Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu Ciranci, bawan Allah mai ƙaunar al'umma. Muna ƙara godewa kwamishinan ƙasa Abdul Jabbar Garko. Wannan tsarin da gwada ko shine daidai a siyasar jihar Kano, amma irin zancen Sale Kalakawa, billahi azim, mu da ku ne a siyasar jihar Kano.
To da yake Badamasi Ɗorayi ya kawo mu gabar yabo ga gwamnan Kano, ya sanya Haruna ɗan baban nan Kibiya ke cewa gwamnan ya ajiye ƙwarya a gurbinta wajen sanya kwamishinan ƙasa.
Jiya jiya an ƙaddamar da rabon bada tumaki da shanu a wannan jiha ta mai albarka, wanda za a tallafa wa mata da matasa, an ba wa 'yan Kano Central. To muna miƙa godiyarmu ta musamman ga mai girma Your Excellency Abba Kabiru Yusuf, gwamna, ka cika gwarzo a wannan jiha tamu, domin ina za ka aiki, daga ina kake aiki, dole ya zama wajibi mu yaba masa da irin wannan tiritiri da ike da 'yan jihar Kano 44 local government da aikace-aikace na 5 km da kai da Comrade Aminu Abdulsalamu deputy gwamna. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Ya zama wajibi in yaba wa gwarzo na jajirtaccen kwamishina na ƙasa da Safiyo Abdul Jabbar Garko da irin wannan tiritirin da kake, duk inda Abba ya ɗaga kafarsa ya ajiye a gudanar da aikace-aikace, kai ma haka kake gudanar da aikace-aikace a ministry ɗinka ta ƙasa da Safiyo. To Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Jiya ka ja tawaga ta likitoci ƙarƙashin jagorancin Dr. Ibrahim Sale, wanda aka je aka duba marasa lafiya ƙaramar hukumar Katagarko sama da mutum 300 da wani abu. To Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi, Abdul Jabbar Garko. Wannan ƙwarya da aka ajiye a Ministry of Land, lallai gwamna ka samu jajirtacce abokin aiki. Allah isaka maka da alkhairi da irin wannan ajiye ƙwarya da kai a gurbinta, ka kawo jajirtaccen kwamishina wanda yake gudanar da aikace-aikace na alkhairi babu dare babu rana a jihar Kano da kuma ƙaramar hukumarsa ta Garko ta haihuwa, wadda yake sauraron koke-koken jama'arsa na ƙaramar hukumar Garko, bai basa a baya ba.
Wala Allah kalaman na Haruna ɗan baban nan Kibiya ya bayar da dama ga Fatima Musa da ke godiya ga kwamishina na ƙasa da Safayo Honorable Abdul Jabbar Garko bisa ɗaukar nauyin duba marasa lafiya da ba su magani kyauta da ya yi a ƙaramar hukumar Garko.
Gaskiya muna godiya, gaskiya taimaka mana ƙwarai da gaske, don ana fama da lalura iri-iri a ƙaramar hukumar Garko. Ya wanke mana matsalolin da ke damu ɓangaren rashin lafiya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Fatima Musa kenan. A dai wannan yanki an je shugaban karamar hukumar ta Garko Honorable Saminu Abdullahi na yin wasu jawabai yayin raba kayayyakin karatu ga ɗalibai da gwamnatin Kano ta ɗauki nauyi.
Mu raba wannan uniform wanda shi ya tara mu a Gamman House ya bada sample, sannan kuma ya bamu ragowa ya ce mu taho da shi garuruwanmu kuma mu raba wa ɗalibai 'yan makaranta. Muna gode wa Allah kuma muna gode wa mai girma gwamna akan wannan tagomashi. Sannan kamar yadda shi NUT chairman ya faɗa, akwai issue na bada abinci na 'yan makaranta da za a fara kwanan nan, a kowace primary school za a fara. Yanzu haka shirye-shirye sun yi nisa wajen collating data akan mata da za su ringa dafa abinci ana.
Ana bayarwa. Matan kuma da za su yi wannan aiki na dafa abinci a kowane gari kuma kusa da kowace makaranta ake sa rai kowace mace za ta kasance. Mata ne 'yan ƙaramar hukuma kuma 'yan garuruwa aka ɗauki data nasu. Su ne waɗanda za a ba wa kwangilar dafa wannan abinci daga gidansu kawai su miƙa makaranta. Illa iyaka dai akwai kwamiti da zai lura da wannan. Wannan wani tsari ne mai kyau, zai taimaka wajen rage raɗaɗi da ake ciki, sannan kuma zai taimaka wajen jawo hankalin yara su rinka zuwa karatu, zai kuma taimaka wajen samun concentration na yara akan issue na karatu. Wannan muna yi wa mai girma gwamna godiya akan wannan, kuma kwanan nan za ku ji shi ma mun yi launching nasa insha Allah. Akwai issue na enrollment na yara 'yan makaranta. Wannan yana ɗaya daga cikin matsaloli da aka yi ta discussing a kai, wanda kuma muna kyautata zaton a waɗannan strategies guda biyu da ake ƙoƙari a adopting zai taimaka wajen yaye waccan.
Honorable Saminu Abdullahi kenan, shugaban ƙaramar hukumar Garko. Shi kuwa Kwamar Jibril Mu'azu Riruwai an jiyo shi ne yana yin kira ga jagororin Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Doguwa.
Kira ga jagoranmu na karamar hukumar Doguwa, Alhaji Umar Haruna Doguwa, kwamishinan ruwa, da ya waiwayo karamar hukumar Doguwa. Karamar hukumar Doguwa tana buƙatar ruwa, musamman ma mazaɓata ta Riruwai, domin mazaɓata ta Riruwai tana da gidan ruwa, amma gidan ruwan nan ana yawan samun matsala. Saboda haka nake da kira gare shi da ya waiwayo mu, ya shigo cikin gari Riruwai, ya duba mana wannan gidan ruwa namu, domin mu ma mu mora mu amfana da wannan mukami da ya samu. Sannan kuma ina so in yi kira ga jagororinmu na Riruwai da su dawo gida, su tantance, su duba, su bamu wasu mutane a cikinsu wanda za su dawo wannan jam'iyya tamu mai albarka, musamman kamar su Alhaji Usman Sula Riruwai, tsohon kwamishinan ruwa, Alhaji Musa Salihu, tsohon kwamishinan ilimi, da Alhaji Garba Ahmad Garba, tsohon kwamishinan kuɗi, da Injiniya Ado Diamond, da kuma Honorable Salisu Ibrahim, zababben dan majalisa, da su daure su dawo su gida, su zauna, su tantance, su fitar mana da mutanen da za su dawo wannan jam'iyya tamu mai albarka, jam'iyyar NNPP, domin gwamnati fa idan ba ɗaya daga cikin su, tsakani da Allah mazaɓar mu ta Riruwai tana cikin ƙalubale. Mu a local government ɗinmu muna samun koma baya, musamman a mazaɓar mu ta Riruwai. Ba mu da wasu mukamai wanda ya kamata a ce muna da jagora wanda ya kamata a ce shine zai faɗa a ji a wannan gwamnati tamu mai.
Ba wai ga iya Kwamar Jibril Mu'azu Riruwai ba, shi ma dai matashi Sunusi Hassan Kafinta shigowa ya da wani tuni game da alkawarin da gwamnatin Kano ta yi musu.
Mu dai waɗanda muke zaune ne a ƙasashe daban-daban, abin da ya kama Chadi, Niger zuwa Algeria da Mali. Duk wani zaɓe idan ya kama ga shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa shugabancin ƙaramar kuma, duk mun zo an yi kuma mun dawo an bu abin nan. To amma abin da ya sa na zo wannan gidan rediyo barka, sakamakon abubuwan da 'yan APC suke goranta mana cewa mun yi wahala ba a saka mana da komai ba. Domin na gabatar da mai girma gwamna irin wahalhalun da muka yi. Mai girma
Gudunmawa kuka ba mai girma gwamna?
Mun ba da gudunmawa da dama, tunda mu dai Kwankwasiya tun daga 99 muke yi har zuwa yanzu, kuma ba tare da mun mori ko da kwandala a Kwankwasiya ba. Wallahi duk abin da muke da kuɗin mu muke, domin muna da sana'a. To wannan ma ta kai ne ta kawo, shi yasa na ce bari mu zo mu tunatar da mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi, mu leburori na jihar Kano masu sana'ar gidaje ko kuma aikin gini da ya shafi, ni kafinta ne, da ya shafi aikin gini, kafinta, ayin benda, latiresha, fulamba da sauransu. Domin jihar Kano ba aikin da ake yi, duk a zaune muke. Mun dawo daga ƙasashen Afirka, wallahi mun fi mu 150, wallahi a zaune muke.
Me kuke so mai girma gwamna ya muku?
Muna son mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi, a bujiro da ayyuka na ci gaba na raya jihar Kano, domin mu ma mu amfana, mu san ana yi don mu samu aikin yi. Ba kuɗi muke so mai girma gwamna ya bamu ba. In an bamu abin da zai tallafe mu, mu tallafa wa iyalin mu, muna murna. Amma abin da muke so shine a tallafa wa sana'ar mu, domin a fito da ayyuka, a bujiro da ayyukan da za mu samu mu ci da iyalin mu.
Sunusi Hassan Kafinta kenan. Idan kuwa muka leƙa yankin Kano ta Kudu, Abdulrashid Sani Bunkure ne ya shigo da yaba wakilin tarayya na Rano Kibiya da Bunkure.
Babu abin da za mu ce da shi wannan dan majalisa tamu mai wakiltar Rano Bunkure Kibiya a bisa wani tagomashi ko kuma wani katafaren aiki da ya kawo wannan yanki namu na Rano Bunkure Kibiya. Wannan aiki ba wani aiki bane illa na haɓaka noman rani da ya yi ƙoƙari aka sa masa biliyoyin kuɗi domin ya ga ya inganta harkar noma a yankin namu na Rano Bunkure Kibiya. Ya haɗa da garin Ruwan Kanya na farko kenan, ya haɗa da garin Tsambaki da Gwamma. To har ga Allah, shi wannan aiki da aka kawo shi da farko muhimmancinsa shine zai kawar mana da zaman banza a shi kansa wannan yankuna da ya kawo wannan aiki. Sannan shi kansa wannan noman rani akalla a kasara zai samo wa da mutane.
Ɗarurrukan mutane su zamanto masu aikin yi, su zamanto busy duk wata shekara a ciki. To sai dai ya Allah Ubangiji, Allah saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya Ubangiji, Allah idan masa da nufinsa. Muna godiya.
To amma Abdulrashid Sani Bunkura na wannan yabo ne a gabar da shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Intellectual Umar Buhari Muhammad Coach ke cewa lokaci yayi da za su sauya fasalin wakilcin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Godiya irin yadda yake taɓa 'yan gwagwarmaya da waɗanda suka taimaki wannan tsari na Kwankwasiya a jihar Kano, musamman 'yan midiya. Alhamdulillah, an gamsu da abubuwan da yake, ba abin da zamu ce sai godiya. Shi yasa ko da yaushe muke gode wa Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan zaɓi da aka wa jihar Kano, ba abin da zamu ce wa Allah sai godiya.
Amma wancan batun saka wa 'yan jam'iyya ga misali, ba ana ganin kamar dama haƙƙinsu bane, tunda dai su ne suka yi uwa da makarbiya wajen tabbatuwar gwamnati?
To kaga shine aka ce saka alkhairi da alkhairi kenan. Amma mu yanzu kamar mu misali, in ka zo karamar hukumar Kumbotso, za ka ga cewa gashi nan duk mutanen da suka yi iya abin da suka yi akan tafiyar Kwankwasiya, suka taimaki dan majalisar jiha da na tarayya, gabaki ɗaya sun zama ba su da amfani, saboda mai gaba ɗaya an yi watsi da 'yan gwagwarmaya, ba abin da waɗannan 'yan majalisu suke yi.
Waye watsi da
A su 'yan majalisar wannan Idris Dan Kawu da shi da Mudassiru, gabaki ɗaya al'ummar karamar hukumar Kumbotso ba abin da suke sai kuka da waɗannan mutanen.
Ji nake wala'ala dama kun tura su ne watakila su kai muku ƙudurori da dai sauransu, ba sai a ce buƙatar maje haji sallah ba.
Ƙudurin ma ban taɓa jin Idris Ɗan Kawu ko Mudan wani ya tashi a majalisa ya kai ƙuduri ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Wannan shi yasa suka zo suka samu ƙungiyar mu ta Intellectual Generation Association cewa lalle mai girma gwamna, a 2027 'yan gwagwarmaya ba za su yi waɗannan mutane ba. Lalle canji muke so, a samun mana zakakurai. Kuma a ƙarshe muna godiya ga Allah, muna gode wa jagoran wannan tafiya tamu Alhaji Abdullahi Dawa BC Sheka Gidan Kaji, mutumin kirki wanda yake ƙoƙari kullum ya ga cewa an taimaki na ƙasa.
Umar Buhari Muhammad Coach kenan, kuma fitarsa ke da wuya sai Dauda mai kayan miya ya shigo da yabo a madadin shugabancin ƙaramar hukumar Kura.
Honorable Rabi Babi na ƙarfi da shi da kamsila na mazaɓa ƙurin su Honorable Ibrahim Tijjani ITK suka ce mu miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano dangane da ayyukan alkhairin da yake a wannan yanki namu. Ka duba 5 kilo na Dawakin Tofa, mai girma gwamnan jihar Kano da isa ya gaba sai da a ƙarshen sa. 5 kilomita na Dawakin Kudu, mai girma gwamnan jihar Kano da isa shi a gaba sai da ga ƙarshen sa. Yau mai girma gwamnan jihar Kano bai kasa a gwiwa ba, ije makarantar Bagauda ta koyo da koyowa da kiwo, haka iyaye ɗalibai guda 340 ya ƙaddamar da guda 340. Mai girma gwamnan jihar Kano, Ubangiji Allah saka maka da alkhairi. A madadin zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, ita mu miƙa saƙon godiya ga ɗan majalisar nan namu na Kura Garin Malam, Honorable Dr. Zakariya, dangane da ayyuka alkhairi da yake zubowa a wannan yanki namu na Kura Garin Malam. Kowace mazaɓa wani ɗan majalisa na ina da aikin bulok bulok a kowace mazaɓa ta amfana da bulok guda ɗaya, kuma idan ka zaga kowace mazaɓa ta amfana da sololinsa. Kuma a haka wannan ɗan majalisa ta ranar da ya kira ni muka yi sulhu da shi, muka ce ni babu abin da zan iya zuwa nuna matasa abin da aka yi musu a wannan yanki na ice. Da haka Dauda mai kamiya, ga sola mai ta ruwa mai aiki da hasken rana, a je a kafa wa mutane a wannan yanki domin su amfana. In Allah da muna da yaƙinin gab take da fashewa kuma mutane za su samu. Ina miƙa saƙon godiya ga ɗan majalisa na Kura Madobi Garin Malam, Honorable Yusuf Umar Datti, dangane da ayyukan alkhairin da yake zuba a wannan yanki nawa. Kira ga MD nan namu na gidan zu, ya kamata kai ma fa ka fito ka taimaki mutane.
Dauda mai kayan miya kenan. Kuma kalaman nasa sun yi daidai da na Magaji Isiyaku Makwaro da ke yabawa wakilin karamar hukumar Kura da Garin Malam.
Muna yaba masa bisa ayyuka na alkhairi da yake tsakanin talakawan Kura da Garin Malam, suna yi fatan alkhairi. Muna yabawa Lawan Bakanike Ciromawa tsakanin gwagwarmaya da yake tsakanin Kura Madobi Garin Malam. Ina roƙo ga mai girma dan majalisar mu mai wakiltar Kura da Garin Malam da kuma mai wakiltar Madobi da Garin Malam da Kura, ya kamata a samu dan ƙaryar kujera a jefa wannan ban Allah, shine Lawan Bakanike Ciromawa. Akwai wata rijiya tamu da ke garin Kuiwa tsakiya, wato rijiyar nan mai tsohon tarihi, kuma rijiyar ta daɗe a ƙasa. Saboda haka a matsalar rijiyar nan kawai fayika da tafsalanda ita ce matsalar mu wannan rijiya tamu. Saboda haka muna neman taimako ga dan majalisar mu Kura da Garin Malam ko mai Kura da Garin Malam da Madobi. A cikin su muna roƙo don Allah a cikin su wani ya zo taimaka ya gyara mana ita. Mu shine muna musu fatan alkhairi. Muna wa talakawan Kura da Garin Malam fatan alkhairi. Muna Lawan Bakanike fatan alkhairi. Zagayen da yake kana hukumar namu guda uku wanda yake zagayawa lungu da sako, wani magun sai dai tafa ƙasa, mashin magun ba zai shi ba, amma yake zagayowa yake faɗarkar da ku mahukunta akan a duba wannan talakawa sakamakon zuwa gaba 2027 Allah ya kai mu.
Da kalaman na Magaji Isiyaku Makoro za mu je ga ziyarar nan da mai kaiwa gwamna rahoto kan harkokin makarantun sakandare Honorable Abdulmutallab Mansur ke kaiwa makarantun, inda a wannan rana aka jiyo shi a sakandaren mata ta Bagwai, har ma shugaban makarantar Malam Fauzu Ahmad ke bayyana ci gaban da gwamnan Kano ya kawo musu.
Yana ɗaya daga cikin abin da aka yi ta kuka da shi a baya, manpower. Harkar koyarwa, idan aka ce manpower shine za ka ga an samar da aji babu malamai. So wannan shine kusan gabar da gwamna ya fara yi domin tabbatar cewar an samar da malamai ingantattu wanda za su koyar a wannan makaranta. Sannan daga zuwansa ya kalli ina ma yara za su yi karatu, a ina za su zauna, kuma da me ya kamata su zauna. So gwamna ya yi ƙoƙari sosai, don muna ɗaya daga cikin wanda muka amfana. In ban manta ba, in ka ɗaga kanka za ka ga irin gyara da gwamna ya yi daga zuwansa a wannan gwamnati don ganin cewar an inganta gurin koyo da kuma koyarwa. Batu kuma na abin da ya shafi kayan aiki, so to sai mu iya cewa ai kamar dama da fishin wannan ɓangaren ya zo, domin tun da ya zo hatta biran da za a yi rubutu a nan makarantar muka daina siya, tun daga kan exercise book, scheme of work, lesson plan, register, hatta time book da malami zai saka hannu, sai da gwamna ya samarwa da kowace makaranta shi.
Malam Fauzu Ahmad kenan. Kuma gabanin leƙawa rikicin jam'iyyar NNPP, bari mu ɗauki kalaman Alaramma Mahmud Abdulkadir, wanda ke godiya lokacin da gidauniyar AA Zaura ta kai wa ɗalibansa tallafin kayan sawa ta hannun Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddado.
Muna cike da farin ciki da jin daɗi da wannan ziyara bisa jagorancin Mai Huddadu da kuma darakta ta AA Zaura da suka kawo mana wannan ziyara mai albarka. A bara an kawo mana ziyara irin wannan, an kawo wa yaranmu kayayyaki na sanyi. Alhamdulillah, yara sun rayu a cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Yanzu ma kuma sai gashi an kawo mana irin wannan ziyara wadda aka zo aka raba wa yara kayayyaki na sawa, a ƙarshe ma kuma aka bi su da kuɗaɗe domin su amfani da su. Wannan muna godiya sosai, muna godiya, muna godiya. Allah ya fi mu yaba abin da aka yi. A madadin wannan hukumar makaranta ga baki ɗaya muna miƙo godiyanmu na wannan abin da aka yi. Mun ji daɗi, mun ji daɗi. Allah ya biya masa buƙatarsa, Allah ya biya masa dukkan burin da yake sanya a gabansa, Allah ya bashi nasara a cikin dukkan abin da ya sanya a gaba, Allah ya sanya abin da za a kawo mana gaba ya ninka abin da aka kawo mana.
Malam Mahmud Abdulkarim kenan. Yanzu kuwa sai dambarwar jam'iyyar NNPP, inda aka jiyo sabon shugaban jam'iyyar ɓangaren kayan marmari, Sanata Masaud El Jibril Doguwa, ke wani karatun siyasa.
Saboda haka yanzu Dugura ai sunan shi tsohon shugaban NNPP na jihar Kano.
Shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso me matsayinsa kenan?
Dan jam'iyyar NNPP mai kwando da kayan alatu da kayan gona. Sunan dan jam'iyyar NNPP. Kwankwasiya ya ma faɗa, Kwankwasiya ƙungiya ce. Saboda haka maganar ƙungiyar Kwankwasiya yana nan akan wannan kadamin nasu na ƙungiyar Kwankwasiya, ba wanda zai iya cire shi akan wannan. Mu ma mun tabbatar da wannan. Amma jam'iyyar NNPP jam'iyya ta siyasa, to ita ce wannan wanda muke kan kadamin ta doranta. Da ni Mas'ud El Jibrin Doguwa da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da duk wanda yake cikin wancan tsagin wanda zai iya daga hannu ya ansa sunan shi, inna ce ta san kalwa, kalwa kuma ta san inna. Na san su, sun sani. Abun kuma da zan iya a siyasance sun sani. Duk wani shige da fice na a haɗa kan jama'a a cikin harkar jam'iyya na san shi. Abba ka san mutumin kirki, ya sani na san shi, kuma wallahi har cikin zuciyata ina masa fatan Ubangiji Allah ya sa ya gama aikin nan lafiya, ya tashi lafiya, kuma Allah ya bashi yi nasarori. Fata na da Abba shine Abba Allah ya sa ka yi nasara a al'amarinka. Kuma ina so na mai da martani ga Dugurawa. Dungurawa, ka sani ni ina cewa ka koyi irin darasin da na koya maka a baya, tunda ka san lokacin da nake shugaba, ka san kai waye a wajena. Ɗauka na yi zuwa yanzu ka koyi darasi. To tunda baka koyi darasi ba, to ka dawo zan sake ajiye ka ajin sake koya maka karatun da na biya maka. Dugurawa, ka je ka karanta shi sosai, kar ka kuskura ka ce zaka kauce.
Fitar Sanata Masaud El Jibril Doguwa ke da wuya sai ga dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo da faɗin lallai an ajiye ƙwarya a gurbinta.
In taya mai girma Masa'udu El Jibrin murnar shine shugaban jam'iyya na NNPP mai kayan marmari. Wato wannan zaɓe an yi zaɓe inda ya dace. Masa'udu El Jibrin mai dattawa, Masa'udu mai matasa, Masa'udu mai ‘yan dangwale, damuna baki mugunta Masa'udu. Audigar rimi fasu kowa ya samu Masa'udu. Wannan zaɓe da aka yi ma, to an yi zaɓe inda ya dace. An zaɓi goga kasa hanya, an zaɓi jarumi abokin tafiya.
Domin Abdullahi Wannan yaro ya taɓa riƙe jam'iyyar PDP 2003 zuwa 2007.
Baba.
Mun ji daɗi. Sannan Ali Haruna Makoda shi ne sakatarensa. Mutari Ihed sakataren yaɗa labarai. Marigayi Musa Ɗan Birni mataimakin Mutari Ihed. To wannan zaɓe an yi zaɓe inda ya dace. An zaɓi jarumi abokin tafiya.
Amma baba, baka ganin wannan zaɓe ya bar baya da ƙura, inda wani ɓangaren jam'iyyar suka ce ba su yarda da shugabancin nasa?
To ai asalin NPP asalin ta mai kayan marmari, kuma shi ne yanzu aka zaɓen na mai kayan marmari. To an zaɓi shugaba wanda ya dace, mai ilimi, mai digiri da digirgir, Masa'udu Yar Jibrin.
Sai dai kuma Dattijo Sani Garka ɗan Batta na wannan batu ne gabar da Aminu Gurgu mai fulo ke mamakin yadda abubuwa ke ci gaba da faruwa a jam'iyyar NNPP.
Duk irin abin da ka gani a cikin kabari, kai da kanka ka kai kayanka, mai kyau ne ko aka san haka. Wa'annan jam'iyyun guda biyu da APC da wannan gwamnatin ta makafi da ba sa je ba sa gani, akan shugabancinmu na jam'iyyar mu ta PDP da ƙasa da jihar Kano suka dinga kyalkyala mana dariya. Alhaji, duk da mun yi shatale su, mun yi zaɓe akan tsari da doka da oda, muna kiransu a nan ko su zo mu tafi ko kuma su zaɓi wa'annan wa'anda ba su da jam'iyyun a cikinsu. Yau gashi cikin ikon Allah, wannan jam'iyyar ta makafi da ba sa gani yau ta kasu kashi uku. Akwai ta gwamnati wadda suka ci arzikinta suka wulaƙanta ta, wai suka canja. Kuma a baya na gaya musu in za su bi doka da oda, ba wani dalili ya zo su ce wai sun canja logo, sun daga mai kayan daɗi sun canja mai littafi, kuma akan mai kayan daɗin suka yi zaɓe na ƙananan hukumomi. Kaga ko ba komai za a ruguje su. Ga ta wancan barista, ga ta wannan su da suka ci arzikinta suka bata, ga kuma ta wikin jihar Kano Masa'udu El Doguwa. Saboda haka ita ma kanta yanzu jam'iyyar APC a jihar Kano ta kasu kashi biyu ko kashi uku. Ta Barau daban, haka su ma kuma ta Murtala Sule Garo, Nasiru Gawuna da shi kansa Abdullahi T Gwarzo, duk yadda za su kai Barau ƙasa sai sun kai shi. Abin da muka gaya musu kenan, duk abin da za a yi ka gina ramin mugunta ƙarami, wata ran kai zai ka faɗa. Yanzu ga nan duk sun faɗa cikin rulub. Jam'iyyar PDP ita ce take da layi a jihar Kano, ita za ta kafa gwamnati da ƙasa da sama. Na tabbatar maka wannan rikita rikitar, domin wikin nan na jihar Kano baya yi na ga muku yayi zargin shugaban gwamnatin makafi da dilmiya ko lalata naira Najeriya miliyan 750, kuma su ne suka ga zai iya rigiman nan, domin wannan ma in talla ne ni masa. Saboda haka suka sawo shi a gaba. Ni na san wikin jihar Kano Masaudi El Doguwa sai ya kada jam'iyyar waccan baristar, ya ƙwace ta, sai ya ƙwace ta gwamnati, domin su ne masu kayan daɗi halattattu. Su kuma ciyamomin nan na local gamma 44 wanda aka yi musu dashe ba mara kyau ba, a nan nake jajanta musu, domin ko sun ki ko sun so, ina tabbatar maka ruhi da sun bi shawara ta, duk da nake da karamar riga, ina tabbatar maka za su ya. Amma garin san rai yau irin na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yau ga hidaman na ga muku bashi da jam'iyya. Jam'iyyar ina tabbatar muku tana zargin sama da dilmiyar da naira biliyan 1 a baya na sai da fama ba mai ga naira biliyan 2 sai dai ya tattara ya tafi APC.
Aminu Gurgu mai fulo kenan ɗan jam'iyyar PDP. Wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar. Nake cewa wassalamu alaikum.